Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
Noma da kiwo shirin irshadin ne na kowa, ai jange dure na ji a ga kabilar sullubawa, a ƙasa duk abinci ya kasa su kan sun yi baya. Ku yi noman abincin da za ku ci ko domin sayarwa, sai ku yi tanadi kar ku je ku bi hanyar barikawa. Musulunci da duk zamani to Allah ne ya ka.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka ta Al-Irshad TV, yau ga mu a wannan babban gida mai albarka inda muka zo gurin uba kuma jagora, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, kuma wadda ofishin shi yake hulɗa da ƙasa da ƙasa na wannan haɗaɗɗiyan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Akramakumullah, yau ga mu a gidanka mun zo kuma don tattauna wasu abubuwa na alkhairi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ai kuna da zumunci.
To, masha Allah, muna godiya. Akramakumullahu, kusan sati 2 da suka wuce a wa'azi na Juma'a kayi magana akan damuna ta yi kyau, Allah ya albarkaci yabanya. To farko akramakumullah, za mu so jawabi ne na godiya ga Allah game da damunar bana.
To alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yabo ya tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ce dukkan abin da yake ingantacce mai albarka yake cika. Allah ya jibinta mana alheran da sun fi gaban mu kidaya. Daga cikinsu akwai halitta mu min al'adami ila wujud. Daga cikin abin da Allah ya mana akwai sanya mu a jinsi da ya karrama na bani Adam. Daga cikin abin da Allah ya mana akwai ɗaukan imani da musulunci, addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, ya bamu. Daga cikin alherin da Allah ya bamu akwai yadda mu saurari wa'azi na gaskiya, kuma sai Allah ya bamu fahimta, kuma Allah ya bamu sauƙin hali na yadda. Daga cikin ni'imomin da Ubangiji ya mana akwai bamu rabo daga cikin karatu da karantarwa. Daga cikin nasarar da Allah ya bamu akwai sanya mu a cikin zirin masu yin wa'azi, wanda a takaicen takaitawa Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuma daga cikin alherai da Allah ya bamu, ya bamu mazauni mai dausayi, mai musulunci, mai lafiyayyun mutane, masu mutunci, masu kunya, masu juriyar aiki a ƙasa Najeriya, a wannan yanki da ya tsonewa abokanan gaba ido, ƙara ta Afirka. Duk wannan ni'imomi ne da Ubangiji Allah ya bamu. Kuma yana bayar da ni'imomi na ruwan sama. Mu zamanto masu tsaftar zuciya na imani na musulunci da tsaftar jiki da tufafi da gurin zama. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ya ce kuma mun saukar minas sama'i daga sama ma'an wani irin ruwa tahura mai tsarkakewa. To sai gashi Allah ya kawo mu yanayi na damuna a wannan ƙasa ta Najeriya, musamman a wannan yanki na arewacin Najeriya, wanda ana ruwa wato da wani yanayi na Ubangiji ya kwalalo ruwan, ya ba mu bushi, ya kawo ruwan ta hanyar zuba zirnaniya, ba ɓaɓɓake ɓaɓɓaken ƙanƙara ba, ya kawo ruwan da iskar da za mu iya ɗauka, ba mai tumɓuke itatuwa da ɗaga motoci tana yarbarwa ba. Duka taimako Allah ya mana. Sannan ya ba mu albarka cikin karantarwa. Idan ka zo ka ga albarkar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, a ce a cikin shekaru 46 ko a bana ɗinnan muna karantar da ɗalibai tun daga makarantu na renon yara har zuwa matakin jami'a. Ɗaliban da muke karantarwa sun kai sama da miliyan 7.
To wannan abu iko ne na Allah, musamman ka duba yadda aka taso, inda da an za a yi wa'azin sai a ɗaka. Sannan kuma ka duba malaman Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda na tuna Malam Lawal Kalarawi a Kano, Allah ya ji kansa ya rahamce shi. Wata ran yana ba da misali, wai an zo ana sayar da layu ne ko menene, sai wani ya ce, "Allah ta malam, wai 'yan Izala sun ce ba laya, ba za a sai laya da guru ba." Ya ce, "Kai, rufe mun baki, kana da imani irin na ɗan izalan ne? Mutumin da zai shiga mota a ci kusan mil 1000 da shi, idan ya sauka a gari yana jin yunwa, ga ya yi tafiya, ga ƙura butu-butun, aka zo masu sayar da tsire suna ce a gashe, aka ce ga tsire an saya a gashe, sai ce wa ya yanka?"
Allahu akbar.
Dan ba zai ci mushe ba. Ya ce in za ka ɗaura laya, ɗaura layar ka, in ji shi kenan. Ya ce ɗan izala da yake tafiya kan imani, kai ga zo kana haɗa kanka da shi.
Allahu akbar.
Sai ashe daga baya shi ma ɗan izala ne, dan mun taɓa yin wa'azi da shi a jihar Katsina a mambarin Izala. Allah ya ji kan Malam Lawan.
Allahu akbar. Amin, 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 amin.
Shehunan 'yan ɗariƙa sun ji jiki da shi don ya faɗi gaskiya.
Gaskiya haka.
Ya faɗa abubuwan da suke yi na can ciki. So dai ba shi ya kawo mu.
Haka.
Ni na faɗa nasarori.
Kwarai da gaske.
Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabban thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Shi ya zubo mana da ruwan nan. Ya nuna mana ruwan ba an zubo da shi ne mu dinga kallo kawai ba. Akwai sha, akwai wanka, akwai wanki, akwai noma, akwai kiwo da makamantan su, kamar mu kanmu da dabbobinmu na ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. To kaga na ga ranar tarbiyya ta musulunci, mahaifinmu malam wato ashe Yahaya Muhammad, Allah ya ji kansa.
Masha Amin, amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
Malami ne na ilimi na addinin musulunci, malami ne na Alkur'ani mai girma, malami ne wanda yake ya yi karatu na boko kuma ma'aikaci ne na gwamnati, kuma malami ne tsayayye wanda tun muna da jajayen sawu ya karantar da mu. Duk karatun Alkur'anin da aka yi da biya mana surori 10 daga Fatiha da ya ɗauko ta, sannan aka hada da surori 9 zuwa Alamtara Kaifa, a gurinsa muka yi ƙidayar baƙi wanda ake kira babbaƙu, a gurinsa muka yi farfaro, a gurinsa muka yi hajjatu, a gurinsa muka so karatu, muka fara yi muna yi, yana karantar da mu shi kansa da Malam Adamu Bahadeje suna karɓa karɓa. In ya tafi gurin aiki, Malam Adamu yana biya mana muna rubutu. Ya koya mana tawadar ɗinya da kanmu muke, ya koya mana tawadar zige, ya koya mana tawada ta yambari, ya koya mana rubutu a takarda mai tsirkiya, ya koya mana yadda ake bayala, ya koyar da mu wato yadda ake saƙa zana, ya koyar da mu yadda ake yanta, ya koyar da mu yadda ake taka ƙasa a gini, ya koyar da mu yadda ake zumunci, ya ɗauke mu ya tafi da mu gurin danginsa yayu da ƙanne, kuma ya ɗauko 'ya'yansu mu girma da su a gida guda. Ya zaka ina tuna wa 'yansu doktoci da farofesosi 'yan uwanmu da tare ya zo ya samu a makarantar firamare a gidanmu suka tashi suka girma. To sai ya zamanto mu da muka girma ba ma jin nauyin ɗauko mutane zuwa gidanmu. Ashe san da yake mana na ashe koyar da mu yake.
Allahu akbar.
Sai ya zamanto kuma ya koya mana tattali. To ka gani yanzu gonaki na, ina da gona manya-manya katafare sun kai guda 14.
Allahu akbar.
Wata idan ka tsaya daga bakin gonar ka hango ɗan adam a ɗaya karfan, ba za ka iya gane namiji ne ko mace ba, saboda gurin mai yalwata ne. Kuma.
Akwai wacce yake daga ran da na saye ta zuwa yanzu ta kai shekara 40 a hannu.
Allahu akbar.
Na saya ko juyin duniya ya zo, lokacin daɗi da lokacin tsanani, ba na sayarwa, ina haƙuri da su. Yau gasha sun kai 14.
Allahu akbar.
Sannan kuma yana zuwa da mu gona da kansa, yana ma'aikaci kuma hukuma, kuma shi ya koya mana rubutu. Sannan kuma ya koya mana tashi da daddare mai ta karatu, ya koyar da mu salloli na dare bayan na farilla da sunnoninsu. Allah ji kan baba, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta.
Amin. Amin, amin.
Magyatumanmu ita kanta ya sarkin gurin Malam Nuhu ce, kuma ita kanta tana karatu, tana rubutu, tana karantawa, tana kuma karantar da mu. Ta ce Hajiya Fatima, Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe shi.
Masha Allah. Amin. Amin, amin.
Dukansu kuma alhazai ne.
Masha Allah.
Kuma sun yi kasuwanci da sauransu. To ni yanzu mai gonakin nan kamar 14, di yara na manyan sai na raba aikin gonakin na ba. Misalin ce, Baba Yusha'u, ka lura da gona ta, wato ta Kaduna State, ji tura jihar Kaduna kenan.
Na'am.
Ce Bashiru, ka lura da gona ta, gonakina na jihar Filatu. In ce Alhaji Aminu Custom, ka lura da gonakina na unguwanninku, fegunana da nake noma a ciki, a cikin birnin Jos. Sannan kuma na ce wan Sabiu, duk da kai malamin university ne, kuna can kuna ta fama lecturing, amma dole gona ta babban birninmu na Jingir, wacce na katange ta, asali gonar babana ce, waje gado ne muka yi.
Na'am. Na'am.
Na zo na shuka mata kayayyakin amfanin gona irin na shukan itatuwa. Ina da ruman a ciki, yanzu haka da zaka je yana da 'ya'ya.
Masha Allah.
Ina da tufaha, in ce mata gawasa mai ƙanshin nan, kuma ta yi 'ya'ya tushe-tushe. Akwai wanda nake tushe ɗaya na saye shi 12,000 tushe ɗaya kafin in kafa shi. To ina da su barjak.
Masha Allah.
Ina da mangwarori a cikinta. Ina da wato ainihin inabi a cikin wannan gonar.
Masha Allah.
Ina da shuwaka, ina da zogale, yawa, ina da garahunu.
Masha Allah.
Kuma zan shuka gwandar daji da gwandar gida.
Allah ya saka da alkhairi.
To a takaicen takaitawa, gonakin nan 14 a aikace na koyar da 'ya'yana yadda ake noma, tana hannunsu.
Masha Allah.
Noman bara da aka yi, sai na zo kowa dama da littafi da abin da na bayar aka yi noma da yadda ya ɗau leburori, da kuma ba leburan da yake tashi yana bi na kwabo.
Masha Allah.
Kuma ba na ɗaukan 'yan agaji in ce ku zo gona ta, tun da ni ne shugaban majalisar malamai kuma noma, ba na yadda su mun noma kyauta.
Allahu akbar.
Ni dai ina koya musu.
Masha Allah.
Ba na cewa reshe kaza ya zo ya noma a gona ta, ba na wannan.
Allah ya saka da alkhairi.
Ban ce ba kyau ba fa.
Allah ya saka da alkhairi.
Kowa da irin halinsa.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannan kuma daga ƙarshe, wato ni ba na so mu yi ta tafiya muna baya-baya. Musulunci addinin Allah ne da ya dace da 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 yanzu da nan gaba. Ku kanku sashinku na buɗe Al-Irshad ɗin ya nuna a duniya mu ba gidadawa ba ne.
Ƙwarai.
Sashin jarida muna nan da namu, sashin intanet muna nan da namu, harkar yanar gizo muna nan da namu, amma namu mun lura ne da Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum Rasulallahi la yudiyakum fi kathirin min al-amri la'anittum. To har zuwa ƙarshen aya. Saboda haka tsarin jaridan mu ba wasan gwaigwai dan a ɓatar da yara, babu ƙarya, ba za'ida, babu kashe zuciyar mutane.
Ƙwarai.
Walala na sha ganin ka a ciki kana Wa danginmu manoma tambayoyi.
Ƙwarai. Allah ya sa.
Muna ƙarfafa noma, muna ƙarfafa kiwo, muna ƙarfafa lafiya da zaman lafiya.
Masha Allah.
Muna yaƙi da kabilanci.
Masha Allah.
Muna yaƙi da zaman kashe wando. Muna daraja sarakunanmu da malumanmu a tsarin da Ubangiji ya ɗora al'ummarsa da ya halitta, ya ba mu imani, ya ba mu musulunci. Muna faɗa don yaban Ubangiji, ba don roba da cika baki ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka wannan ɗan lokaci da kuka zo kuke min tambayoyi, kuma dama ku masu zumunci ne, kuna zuwa lokaci bayan lokaci.
Allah ya saka da alkhairi.
Na cikin masu lura da gidajen talabijin ɗinku da sauran talabijin daban-daban.
Sosai.
Allah ya muku albarka.
Muna godiya.
Allah ya sa wannan Al'irshad shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Amin.
Allah ya sa muna daga masu raba.
Kun ji tsarabar da muka samu daga wannan babban gida na uba kuma jagora, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda kuma ofishin shi ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Daga nan ku biyo mu kuma zuwa can gonaki, inda nan ma muka je muka tadda wasu daga cikin wakilan malam, kuma mu ga abin da ake yi.
Noma da kiwo shirin irshadin ne na kowa. Ai jange dure na ji a ga kabilar Sullubawa. A ƙasa duk abinci ya kasa, su kan sun yi baya.
Wa sallallahu ala sina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba na muku barka da zuwa a ku jami'an wannan tasha mai albarka ta Al-Irshad zuwa ga wannan gona wacce take jikin Federe. Wannan gona ta shinkafa ce da kuma waken soya da sashi kuma an sa masara, wacce a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya noma ta. Kuma ni ɗin nan ni ne nake lura da wannan gona wajen shuka ta da gyaranta da tashinta. Nake bashi labarin yanayin yadda take ciki, wani lokaci kuma yakan kawo ziyara ya ga yanayin yadda gonar take. To makasudin yin wannan noma, kamar yadda yake karantar da mu cikin Alkur'ani cewa mu rungumi noma, ita ce sana'a da ɗan adam zai iya cin guminsa ba tare da wato shakka ko wani abu a cikin halaliyar da yake ci ba. To tunda ku haka ne, to sai zama kuma shi ma yana yi a aikace saboda mutane su ga irin karantarwar da yake yi a cikin littafin mu na Alkur'ani mai girma da hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma fa ba zai tsaya ne ya kalli jama'a su yi ba, a'a, shi ma yana yi don ya zama ishara ga dukkan mutane, kowa ya kama hanyar noma, domin hanya ce wacce ɗan adam yake ci yake sha da albarkacin duk wani abin da ɗan adam yake buƙata na sana'a da sauran kamfanoni, abubuwan da suke yi da suke sarrafawa, duk albarkacin noma ne. To saboda haka noma babban aiki ne wanda yake magabata sun yi masu albarka, don haka shi ma ya biyo sau yana koyar da mu wannan irin aiki na
Noma da kiwo shirin irshadin ne na kowa. Ai jange dure na ji a ga kabilar su.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana suna na Bashir Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, kuma ɗaya daga cikin wanda malam yake jagorantarwa na lura da gonakinsa. Wannan gona da kuke ganin mu a ciki gona ce wadda take babba daga cikin gonakin malam guda 14 da yake da su. Kuma alhamdulillahi ni shekara ta 11 ina lura masa da gonaki, kuma cikin wannan gonan na fara lura masa da ita da nake ciki, wanda ana mata laƙabi da gonar Kadama ko gonar Maranata cikin gonakinsa. Kuma mafiya yawancin shekaru yakan yi shinkafa ne. To wannan karan ko wannan shekarar sai ce to a raba ta biyu, wannan shashin a yi shinkafa, wancan ɓangaren da kuke gani kuma a yi waken soya. Haka ya ce a Raba su. To alhamdulillahi, shekarar da na fara lura da wannan gona, na noma masa shinkafa buhu 127 na noma masa a farkon sanda ya fara bani lura da ita. Lokacin ba ma cire wani shashi a ce za a yi wani abu a ciki, duka gaba ɗaya shinkafar ake yi. To alhamdulillah, shekarar da ta gabata mun samu matsaloli na ganzari, wanda yake lokacin da muka shuka shinkafar, bayan ta tsira kuma ta yi kyan fita, to sai wata tsutsa da ake kira ganzari sai ta zo kusan ta cinye gonar gaba ɗaya. To daga baya kuma da muka zo muka yi feshi, bayan an yi feshi kuma Allah ya bamu abin da zai bamu, ya bamu kusan buhu 115. To wannan a taƙaice kenan. Kuma wannan waken soya da kuke gani, da masara muke a wurin, sai ya zama masarar da muke samu ba ta wuce buhu 40 ko buhu 30 da wani abu. To amma wa shekarar da ta gabata mun samu buhu 60 na masara a shashin. To wannan karan kuma gashi mun zo za mu yi waken soya, wanda muna sa ran da yardar Allah, Allah zai ba mu buhuna masu yawa fiye da wanda muka taɓa samu. Wannan shine a taƙaice. Alhamdulillahi, akwai abubuwan da ya sa malam yake wannan wato harkar noma. Jigon daga ciki shine domin shi malami ne na addini Musulunci, ya karantar da mutane wajen dogaro da kai, su tsaya da ƙafarsu, wanda kuma hakan ba ta yiwuwa sai ka haɗa ta harkar noma da sana'ar hannu. To wannan ya sa malam yake zaburar da al'umma musamman na Afirka cewa a zo a ɗauki wannan layi na noma da kiwo. A cikin darussan da muka koya a wannan ɓangare na noma, shekarar da ta gabata na noma doya tawa ta karan kaina, sai da ne wata 3 ina cinta. Kuma na noma wake, farin wake, wanda a lokacin na samu buhu 1 da wani abu, wanda bana ma na shuka buhu guda nawa na kaina. Kuma Allah da muna sa ran in dai ya yi kyau, to Allah zai ba mu buhunan da shi ɗin ya rubuta za mu samu da yardar Allah. Saboda haka mun samu darussa da yawa. Cikin darussan kuma muna mumarasa da mutane wanda yake musulmai yan uwanmu da kuma kiristoci, wanda muke daura ga gidajensu, suna daura da gonan malam. Muna da kyakkyawar alaƙa da su da kuma kyakkyawar fahimta da su. Saboda haka cikin darussan akwai zaka iya mu'amala da mutumin da yake aƙidar ku ɗaya da shi, wanda ma ba aƙidar ku ɗaya da shi ba, za ku iya mu'amala ta gaskiya ta harkar yin noman kuma ka biya su haƙƙoƙinsu. To gaskiya kamar yadda na maka bayanai duka da faɗin gonar da iyakokin gonar duka na maka bayaninsu, wanda za ka ga mun sa wani wato ɗan bishiya da ake kiran shi bini da zugun. In ka duba su ne a iyakokin gonan, za ka ga sun zagaye gonar gaba ɗaya. Saboda haka hekta 9 ne a nan, faɗin hekta da muke da ita a wannan guri faɗin hekta 9 ne, wato filin bol 9 shine a wannan shashi da muka zo. Waccan kuma na masara da muka je, wato tana da hekta guda 6 ne faɗinta, wanda na gaya muku mun je can hanyar makabarta mun duba ta da ku, gonan masara ce wanda yake shekaru kamar 2 zuwa 3 da suka wuce mun yi noman masara, wanda mun samu kusan buhu 90 da ko bakwai ne ko da takwas a wannan shekara. A wannan shekara kuma mun yi wake fari wanda ake kira mai baƙin kai, shi kuma mun samu buhu 17.5 tsaba. To sai ya sa wannan karan ma malam ya ce bayan mun yi a masarar kuma mu yi waken a ciki, wanda kuma a ciki ma mun ɗan yi gayauna ta wato dawa a ciki duka, wanda mun je da kukun.
Noma da kiwo shirin irshadin ne na kowa, ai jange dure na ji a ga kabilar sullubawa, a ƙasa duk abinci ya kasa su kan sun yi baya. Noman abinci.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na farko sunana dai Yusha'u Ashek Jingir.
Kuma muna cikin waɗanda muke kula da wannan gonaki na malam. Akalla wannan ita ce gona ta 18 a cikin layin gonakin malam, wanda muka zo muna duba ayyukan da ake yi da kuma abubuwan da Allah ya sa aka shuka. Gaskiya fi sabilillahi, malam yana kiran mu akan gaskiya mu dage wajen neman na kanmu, mu dage mu ci halaliya, don ba za ka ci halas ba sai ka tage ka yi aiki, ka yi noma, nan za ka samu halaliyarka. To kiran da yake mana kenan dukanmu, kowanne akwai wadda aka bar shi yake lura da ita musamman. Akwai kuma wanda shi ma kaninmu ne, wanda shi kuma shi ne kamar supervisor na duka gonakin. Kowace gona in tana da matsala, shi zai zo ya gaya malam, na je gona kaza, na ganta da irin matsala kaza. To shi aka ɗora wannan aiki. Mu kuma akwai gonakin da suke hannunmu wanda muke lura da su, wanda kowanne an yanka masa ɓangarensa. To alhamdulillahi, kamar yadda muka faɗa, in dai ba wanda suke ƙananan yara wanda ba su kai a ce su je gona su kula da shi ba, dumu daga cikin manyan kowa akwai gurin da aka sa yake lura don ya koyi aikin dogaro da kai. Akwai wanda suke kula da harkar kiwon kaji, akwai wanda yake kula da harkar kiwon kifi, akwai wanda kuma yake kula da harkar lambu, akwai wanda suke kula da noman rani, sannan akwai kuma wanda kuma shi kuma yake da garden, kamar abin da ake ce lambu wanda aka kewaya kamar orchard. To duka mu kowanne akwai wanda ya sassamu. Saboda me? Saboda mu ci halal, mu nema abin da Allah ya bayar a cikin dukiya ta ƙasa da dabbobi. Kuma babu shakka mun yi farin gani. Kuma a cikin tawagar da malam ya turo mu akwai shi Muhammad Yahaya, wanda shi zai yi bayaninsa. Sannan akwai shi wannan wato ma'aikacin wannan gidan talabijin namu mai albarka na Al-Irshad, wanda muka taho da shi tun daga birnin Jos a jihar Plateau, Nigeria, ya zo don yi wannan aiki. Kuma ayyukan da suke yi mana ne duka gonakinmu nan na malam da wanda ma ba na malam ba, da ma'aikata da suke da gonaki, duka ana tura su don su ɗauko. Domin mu annan ƙungiya ba mu kaɗai ba ne muke, dukkan mu malam yana kiran ga dukkan ɗan ƙungiya ya tashi ya nemi sana'a, ya yi aiki da zai samu halaliya, wanda kowa ya ga irin matsalar da aka samu tun daga corona ta zo aka rufe duniya. To ga abun yana ta biyo baya. Mu Allah ya taimake mu, mun yi amfani da karantarwar Sheikh. Mu dama ba mu tsaya ba, ko da ake corona muna gona, ko da ake corona muna ayyukanmu na salloli, muna ko duka wannan abubuwa, don mun san corona nan ba gaskiya ba ce. To ba da tsawaitawa, tun da mu muna kan hanya ne, kuma daga nan mun tashi za mu kama hanya zuwa gida. To muna roƙon Allah ya kai mu lafiya. Kuma yadda muka zo muka samu shi Malam Ibrahim, yana ɗaya daga cikin wakilin Malam Ahmad Dukku wajen lura da wannan gona, shi ma Allah ya ƙara masa albarka. Kuma a wannan tafiya mun zo da Musa, wanda yana ɗaya daga cikin 'ya'yana wanda muka zo don ya ga gonar kakansa wanda yake wannan aiki, don dukan mu ba wai mu kaɗai yake ɗiba ba, da mu 'ya'yan da jikoki duka kowa yana sa shi a je wannan gona. To saboda haka a yau wannan tahowa mun zo da shi don ya zamanto shi ma ya ga aikin da kakansa yake, don shi ma ya zama koyarwa.
Alhamdulillah, Allah baba, Allah ya saka da alheri. Ni suna na Yahaya Muhammad Awal, wanda aka fi sani da suna cewa Baban Gurin. Ni ne kuma kamar yadda baba ya bayani akan cewa ni ne supervisor na gonakin malam. Kamar yadda baba ya bayani akan gonakin guda 18. To gonakin ba wai a jihar Gombe ne kaɗai ba, wasu suna jihar Bauchi, wasu suna jihar Plateau, wasu kuma suna jihar Kano. Kuma kamar yadda ya faɗa nan kusan hekta 10 da wani abu ko sha ɗaya, wasu gonakin hekta 7, wasu gonakin hekta 10. Kuma ku sani cewa wa'annan gonakin ba wai kamar wannan gurjiya da aka saba ne kaɗai. Wani wajen mun yi shinkafa, wani wajen mun yi masara, wani wajen mun yi ga maiwa, ga abin abubuwa dai barkatai da yawa. Akwai wajen da aka yi rogo ma, akwai wajen da kuma aka yi abin nan birana, sunflower, abubuwa dai da yawa malam ya koyar da mu kuma muna kai akai. Kamar kuma yadda baba ya faɗa akan cewa ni da masu babai su ne, ina zagawa ne duk abin da na gani ba daidai na je na gama malam, malam ya ɗauka mataki. Da fatan Allah ya saka da alheri. Kuma kamar abin da baba ya dan manta a ciki a nan, wannan da muka zo ina an ƙara sabuwar gona wanda insha Allah shekara mai zuwa ƙari za a yi, wanda dama shi dan alshar ya ɗauke ta fili ne shi ma wannan ba ƙanƙanin fili ba, shekara mai zuwa ninkin ba ninkin za a samu insha Allah. In zan mika abin magana zuwa ga madakin wannan gari, madaki bismillah.
Sunana Bello Madaki Shuwe. Wannan wurin kasan Shuwe ne, ba kasan Burin Shuwe ba ne.
Ni ne wakilin wuri. Na sarkin Shuwe. Yawa, ina ƙarƙashin sa ne. Lokacin da aka kama jejin nan, duk wuraren da ka gani ni ne na buɗe su. To, mun yi murna. Kuma Allah ya saka da imani. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Ba zan yawata ba.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Hassan Tabbi. Ni ne nake wakiltan wakilin malam a wannan gona. Duka ma'aikata da suke aiki a wannan gona, ni nake zuwa nake lura da aikin da ake a nan gona. Kamar yadda aka ga nan, gujiya ce a nan gaba, sannan kuma sai maiwa a can baya, wanda gonan wajen hekta 11 ne a nan wurin. Kuma bayan wannan akwai ƙari da shi malam ya yi bana-banan nan, wanda insha Allahu muna sa ran baɗi za a ƙara faɗin gonan, wanda aka sayan shi ma wajen kusan a goman dai kaɗan ne ya kasa. To alhamdulillahi, wannan abubuwa da ake yi, malam yake yi, duka karantarwa ne ga 'yan wa'innan ƙungiya, saboda kada mutum ya je ya zanna kawai shi ci mazanne, musamman ma malamai da kuma shugabanni. Idan malam zai yi noma, to ina ga shugaban jiha da kuma shugabanni na local government? Kun ga kowa ya kamata ya tashi ya hoɓɓasa ne. Malam yana nuna mana cewa babu ci mazanne, babu ci da addini, ka tashi ka tsaya ka nemi halal ɗinka. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwa da muke ɗauka na karantar son malam. Domin kamar yadda shi barista ya yi bayani, ya ce malam yana da gonaki wajen 18. Akwai a Gana nan jihar Gombe, akwai a jihar Kano, akwai a jihar Bauchi, akwai a Kaduna, da kuma uwa uba Filato. To kun ga idan malam zai yi gonaki 18, ina ni, ina kai, ina sauran jama'a? To kun ga wannan ba ƙaramin karantarwa ba ne. Shi malam muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan karantarwa da yake yi, Allah ya ƙara masa fikira da basira. Sauran jama'a kuma da muke baya, to fa ya zama in an ganin to a sa a aiki. In an ce maka malam ya yi gonaki 18, in baka da ƙarfin yin 18 to ka yi ɗaya. Wannan shine ni abun da na ɗauka a koyarwar malam. Ke ba ɗan agaji ɗaya da ya taɓa zuwa nan wurin domin aiki. Duk wani wanda ka gan shi yake aiki a nan wurin, malam biya yake yi. Yanzu kamar nan cikin gujiyan da muke nan, kowane kunya 400 aka noma ta, daga baki har baki, kowane kunya 400 aka noma daga farko har ƙarshe. Saboda haka babu wani wanda ake ce masa ya zo ko ya zo domin yin aiki na aikin kuɗi ake cikin gonakin nan gaba ɗaya. Duk wani aiki da ka gani ake a nan na kuɗi ne, babu na fi sabilillahi. Alhamdulillah, zan dakata a nan wurin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Noma da kiwo shirin irshadin ne na kowa. Ai jange dure na jiya ga kabilar Sullubawa. A ƙasa duk abinci ya kasa su kan sun yi baya. Ku yi noman abincin da za ku ci ko domin sayarwa.